Hanyar ka ta samun kuɗi ba irin hanyar da ka samu gidanku ana neman kuɗi kenan ba, kamar ita kake bi kuma kana samun kuɗi. Me yasa nan baka ce ba ka yin bokon ba, ba ka aikin gwamnatin, ba ka siyasar, ba ka aikin kamfanin, noma ɗaya za ka yi sai kiyo, saboda shi ne gadon ku? Don me? Ka gani? Sai ka bar na gida. To addini shi ya fi cancanta a yi mai haka. Abin da yake daidai Allah da manzo ne sun tabbatar, malaman musulunci sun tabbatar, to sai ka bi, don addini na Allah ne ya aiko jakadan su ko malamai su suke bayani, to sai ka bi wannan. Don haka mu yi ƙoƙari mu kula da wannan. Tun daga qawaidi kana ji ana faɗa ko wal i'tidalu, sai ce fardun, farilla ne, da daidaituwa mai qawaidi ce maka farilla ce. Haka zaka samu duk inda ka tafi zaka samu wannan. To amma sai kuma mutane liman ya ce musu a daidaita, a daidaita, sai ga mutane ba ruwansu, ba daidaitawa. Mutum ya yi tsaye da yadda ga dama, kuma tsayin kaga ba zai yi ba a ce wai yadda kai ka ga daman tsayi haka. Tun da sallar cewa an kai ga yadda aka ba a tsaye ɗaya sai an yi ruku'i, an yi sujada, an yi kaza. To yadda kaga ana yin wannan da karance-karancen da ake yi, to haka nan ko tsayuwa shari'a manzon Allah ya faɗi yadda ake yi, ya faɗi yadda ake tsayuwa cikin sallah. Don haka dole haka nan zaka tsaya, ko kai ɗaya ka sallah dole ka tsaya tsaf, ka tada ƙawahunka su dubi alƙibla, ka tsaya tsaf. To haka balle da ɗayan jam'i za a yi, yadda wane ya kai ma haka za ka yi, shi ma wane haka zai, wane haka zai yi, sai ka ga sahu an haɗu, sahu ya miƙe ya tsaye yadda ya kamata. To sai mu yi ƙoƙari mu kula da wannan. Na san Malam Bashir, karatun da kuke na Tariqus Salihin a nan an cimma wannan falalolin sahu ko har an faɗi a cikin falalolin da sauransu. Kaga mun ji duk yadda manzon Allah ma yake ƙoƙarin mutane su daidaita sahu, sai an haɗa kafaɗu kuma a haɗa digadigai, a yi kaza, a yi kaza, a tsaru, a daidaitu, a yi komi. Kaga a umda mun karanta ga yadda yake yana dibin kafaɗa har wuya ma na mutane, har wuya dibi yake, da wuya da kafaɗa da digadigai duka sai ya kula da su. Sai sahu na farko ya cika sannan a aza na biyu. To shi ya kamata mutane ko ina mutum yake yi ƙoƙari ya kula da wannan. Kuskure ne wannan. Za mu ji bayanin yadda ake kulawa da wannan sahun. Wannan bid'a ce makaruhiya, bid'a ce abin kyama, ma'ana bid'a ce haramtatta. Wanda ya ki daidaita sahu ya zo da haram. Sannan sallah ta samu matsala idan sahu gaba ɗaya ya barkace, kowa cikin sahu ya ki tsayuwa yadda ake so, ki daidaita, gaba ɗaya mutanen wannan sahu ba su da sallah. Ka faɗa ma kowa don sun bar farilla, faɗa ma kowa wannan. Idan aka samu wasu sun tsaya tsaf su yadda ake so, amma da su wane da su wane wasu ɗaiɗai ku cikin sahu su sun kaki tsayawa yadda ake so, to su an da matsala ga sallar su. Su waɗanda suka tsaya tsaf su sun yi me? Su sun fita, sun soke nauyin su. Mun gane abin sosai? Allah ya tsare mu. Sai malam ya ce wa fil madkhal, magana ta zo a cikin littafin Madkhal na Ibn al-Hajj.